Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Auren Kisan Wuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labarin Auren Kisan Wuta babi na 5. Ɗan ya kalli Alhaji Usman ya ce, "Menene haka Alhaji?" Alhaji Usman ya ce, "Ka san Allah ko ka sakar min matata ko in maka duka wallahi. Dan a shirye na zo." Ɗan ya yi murmushi ya ce, "Abin da kake so kenan kawai?" In shi nake so, kuma ko ba ka so yau dai sai ka sakar min bebi. Ɗan Liti ya ce, "To sake ni mu shiga cikin wurin Jamila." To na sake ka, mu je wurin bebi Jamila ɗin. Yaro ƙarami da kai sai iskanci da rashin mutunci. Har ni za ka yaudara? Suna shiga tsakar gida ɗan Liti ya juyo ya kalle shi. Tsaya daga nan mana Alhaji, iyalina ne fa a ciki. Ai Alhaji Usman da ya wani zabura yi cikin ɗan Liti kaman zai dake shi. Ka ji min ɗan iskan yaro, ni za ka faɗa ma iyali? Ba matata na baka aro na sati 3 ba? Amma ka nuna min kai ɗan taurin kai ne, kai in banda jaraba ina kai ina bebu Jamila, kai ina ma in na bar maka ita ya za ka yi da ita? Ka ma san me aure kuwa, da me ma za ka biya mata buƙata? Ɗan Liti ya saki murmushi, ya ce kaman ko ka sani, yana tafa hannu yana murmushi. Ka san Allah Alhaji Usman kana saurin gane abu, ya ƙara sakin murmushi. Jiya wanda ɗan Liti zai yi ba sai ya ji shi a jikin Jamila ba, wacce bai ma san ta zo wurin ba. Ashe tun shigowansu ta ji hayaniya shine ta fito. Ya kashe mata ido ɗaya ya ce, "Wai tsohon mijinki ne ya zo yana son ki koma mishi, za ki koma ɗin ne?" Duk kuma fa maganganun nan da ɗan Liti yake yi yana jikin Jamila ne. Ya ce, "Ba shi amsa Queen Jamila." Ta kalli Alhaji Usman, ta kalli ɗan Liti, ta sakar mishi wani irin murmushin gefen baki. Ta ƙara runguma ɗan Liti ta ce, "Gaskiya Alhaji sai dai ka yi haƙuri, dan yanzu ne zan san na yi aure kuma zan san menene ma auren, saboda kai kanka shaida ne na cewa yanayi na ba tsoho ya kamata in aura ba, kamata yi in aure namiji. In na ce namiji ina nufin mai jini a jika." Ta kashe masa ido ɗaya. Ina fatan ka gane abin da nake nufi. Tunda Jamila ta fara magana Alhaji Usman ya sake baki yana kallon ta, tsabar mamaki ya hana shi magana. Ɗan Liti ya ce, "To Alhaji Usman ka dai ji da kunnenka ko? To za ka iya fita," ya nuna mishi hanya. Haka kuwa ya kama hanya ya fita jikin shi ba ƙwari. Yana fita gidan su Maryam ya tafi ya bata labarin duk abin da ya faru. Maryam abin ya bata mamaki sosai ta ce, "To ka bani adireshin gidan, zan je gobe insha Allah." A haka suka rabu, ta dai ƙara kwantar mishi da hankali. Alhaji Usman yana fita ɗan Liti ya bar jikin Jamila ya kalle ta ya ce, "Bebu Jamila ɗin mi ƙaton ciki, wai kin fara son yaro ne?" Jamila ta haɗe fuska bata ce komai ba ta juya ta tafi falon. Ɗan Liti ya zaro ido yana kallon yadda mazaunai suke juyawa, sai na ga ɗan Liti ya rimƙi marin shi, na ga ya lashi baki ya bi ta falon.
Washe gari Jamila ta girki kenan za ta yi wanka, sai ga Maryam. Jamila ta yi murnar ganinta. Jamila ta ce, "Ƙawata na ji daɗin ganinki wallahi. Dama ina neman ki." Maryam ta ce, "To ai gani." Jamila ta ce, "Ki ɗan bani time kaɗan bari in yi wanka." Ok, bata jima ba ta fito. Bata wata tsaya dogon makeup bata sa riga da wando. Dukko sun kama ta sosai sun fiddo mata da komai. Bobs ɗin nan kamar za su faso rigar sa fito. Ta shafa mai da hoda da man baki. Ta bi lungu da sako na jikinta ta feshe shi da turare. Ta gyara suman kanta ta zuba shi baya. Haka ta fito gashin nan na ɗaukan sheƙi. Ƙawata yi haƙuri na barki kina ta jira na. Ba damuwa, kicin ta shiga ta haɗo mata abinci da na sha. Ta kawo mata. Maryam ta ce, "Kin san me ya kawo ni gidanki?" Jamila ta ce, "Sai kin faɗa. Yanzu ke abin da kika yi ma Alhaji Usman kin kyauta?" Daidai dawowan ɗan Liti kenan ya ji sun fara hira. Yatsa ya saka a bakinsa ya tsaya daga bakin ƙofa yana sauraron su. Jamila ta yi dariya ta dafa kawarta ta ce, "Kin san Allah ƙawata so nake na koya ma wannan yaron hankalin makirci na haɗa masa ai. Kin san yanzu abin da nama Alhaji ɗan Liti zai ɗauka aiko na fara son shi ne ko? To kin ga sai in yi amfani da dama ta in suta shi kamar in sa shi ya sake ni in koma ma Alhaji na. Ke ma kin san ina son Alhaji Usman ne saboda kuɗi, amma in da mazan taka ne ai yara ko maza duniya ne." Suka kwashe da dariya. Maryam ta ce, "Eh na fahimce ki kuma zan ma Alhaji Usman bayani, na san zai gane. Yawwa ki ƙara ba shi haƙuri please, zan masa bayani. Sai ki ce kar ya ƙara zuwa nan gidan saboda ya yarda kaman ai mun sadu da." Maryam ta ce, "Ai ni na ji daɗin bayaninki. Ni tausayi ma ya bani lokacin da ya zo yana min bayani."
Share shi, sai ka ce wata uwar yake bin wanda ba zai iya biya ma mace buƙata ba. Maryam ta yi dariya, ni dai bari in tafi Jamila. Yanzu yanzu zan je in bashi labari ne. Okay, to nagode, sai na ƙara ganin ki. Dalle ta yi saurin komawa waje don kar su gan shi. Bayan Maryam ta tafi sai ya dawo, kai da ya shigo tana kwance a three-seater. Ya zauna kusa da ita ya zuba ma boss ɗinta idanu. Ta ce, ya dai? Haƙƙina nake so, mene? Ta tashi za ta gudu, ya sa hannu ya cafko ta ta faɗa jikin shi. Ta fara turjewa za ta gudu, ya kai bakin shi wurin kunnenta ya ce, ki nutsu, me ke baki tsoro? Bakin saba ba, ya ɗan lashe wuyanta ya cire mata riga ya yi tozali da babs ɗinta tantsama tantsama. Ya kai masa hannu a hankali ya fara shafa mata, ta fara lumshe ido. Ya kai bakin shi ya fara tsotson bakinta, sai nishi suke saki. Yana kissing ɗinta, hannun shi na kan boobs ɗinta yana murza nipples. Ya gangaro ya saka nipples ɗaya bakin shi yana mata wani irin salo. Ya ga suna niyyar zubewa ƙasa ya ɗauke ta sai gado, ya cire mata wando ya hau samanta. Ta ji tsinin Hajiya Babba ta tokare mata mara. Jamila ta zaro ido, ta ji abu shin feɗe ta zai yi ne, ta zaro ido. Ta kai hannu za ta shafa ya riƙe hannu. Ya dai, kina buƙata ne? Ta limshe ido, yi murmushi ya ware kafanta ya shafa tsakiyanta. Sakin ƙara ta yi, ya kai bakin shi ya fara sucking ɗinta. Jamila ta ji daɗi na ratsa ta, ta fara ihun daɗi tana ƙara tura mishi kanshi cikin shi kam sai lashe ta yake yi, ita kam sai ruwan daɗi take fitarwa. Ya tura harshen shi ciki, ga hannun shi ɗaya yana murza nipples ɗinta, shi kuma Hajiya Babba ta hana shi sakat sai hananiya take yi. Jamila kan bata ma san duniyar da take ba, dan ɗan Liti ya gama kashe ta da daɗi, sai sambatu take yi tana ƙara tura mai kai ƙasanta. Sun ɗauki tsawon awa ɗaya a haka yana faman murzarta, can ya ji tana ihu tana sambatu, ta wani ƙanƙame shi, sai ya gane za ta yi release ne, ya cire bakin shi daga ƙasanta ya dawo da shi nipples yana sucking yana fingering ƙasanta. Can ya ji ruwa taɓe-taɓe a ƙasanta kuma jikinta ya mutu. Ya kalle ta idon shi ya yi ja ya ce, buƙatan ki ya biya ko? Kin samu abin da yake so ko? Ni kuma kin bar ni da bala'i. Ya shiga toilet ya sakar ma kanshi ruwa, ya jima kafin ya fito, ita ma tashi ta yi ta yi wankan. Ta ji ta kamar an cire mata ƙaya a kanta. Tun daga ranar Jamila take girmama ɗan Liti, shi kuma a zahirin gaskiya yana mutuwan son Jamila tun lokacin da ta zama matar shi ya kamu da santa. Ta gefen Jamila kuwa tambayan zuciyarta take yi, wai yaushe zai ƙara yi min ne? Ranar ɗan Liti yana wurin har ƙoƙarinsa ya ji shi fa Jamila yake son ya ji ɗuminta. Lokacin da ya dawo gida Jamila na wanka ya zauna bakin gado. Ko da ta fito bata kula da mutum zaune ba. Ta tafi gaban madubi ta cire towel ta ɗora ƙafa ɗaya kan madubi. Ɗagowar da za ta yi sai ta ga mutum a bayanta daga shi sai shi. Tana kallon Hajiya Babba yadda ta yi, ai sai ta sa ƙara, ya sa hannu ya rufe mata baki ya ce, ke na tsini ne fa mijinki ne. Hada bakinsu ya yi wuri guda.
Ya shiga bata wani irin zazzafan wasa, Jamila dama nema take yi, tuni ta fara mayar mashi da martani. Su ɗan Liti ba baka sai hannu, duk ya gigice ya fita hayyacin shi, ya kuma gigita Jamila ita ma. Ya gangaro da lips ɗin shi kan nipples ɗinta yana mata wani irin salon tsotsa. Jamila ne shi kawai take saki dan daɗi, ita ma ta tura hannunta cikin gashin kansa tana shashafa mai yana lumshe ido. Ya kai hannun shi ƙasanta ya fara fingering ɗinta kenan, ya ji ruwa ya gangaro mishi hannu. Ai tuni ya ƙara ruɗewa ya ɗauke ta cak sai kan gado. Ya manna lips ɗin su wuri guda ya shiga kissing nata. Ya gangaro wuyanta ya sauko kan boobs ɗinta. Yana murzawa yana shafawa. Ya ƙara kai hannu ƙasanta ya ji ruwa bulbul, ai a ruɗe ya fara addu'an saduwa da iyali. Ɗan Liti fa bai san a wace duniyar yake ba, hasali ma kukan daɗi ya fashe da shi yana ihu yana kuka tsabar daɗi. Ita ko Jamila in banda sambatu ba abin da take, ba shi ya saurara mata ba sai da ya sami biyan buƙatan shi ya kuma tabbatar ita ma ta gamsu tukunnan ya ɗaga ta. Ya ɗaga ta ya koma gefe ya jawo wayan shi ya duba time, ya ga ashe awa 2 yayi yana da gargazanta. Kuma fa ƙari yake nema don bai ƙoshi ba. Ya jiyo ya kai mata kiss a lips ɗinta. Hannun shi kuma yana kan boobs ɗinta yana murzawa. Ya zuba mata sexy eyes ɗin shi mai kashe mata zuciya. Suka yi ido cikin ido ya ce, "How far?" Ban fa ƙoshi ba, I need more.
Ta zaro ido ta shagwaba fuska kamar za ta yi kuka. Me haka? Ni fa ba na son raki, ni namijin gaske ne, lafiya ta kalau, ba irin su wani ba ne masu katon ciki duk basir ya riƙe su, ba su da wani katabus a gidansu. Jamila ta haɗa fuska ta yunkura ta miƙe, ya fusgo ta ta faɗa jikin shi za ta yi magana ya haɗa bakin su yana aika mata saƙo. Ya sa baki a bobs ɗinta yana aika masa saƙo. Tuni Jamila ta fara sandarewa tana tura mishi bobs. Shi ko sai tsotsa yake yi yana lumshe ido. Tuni ya koma aiki sai sambatu suke yi, ya juya ya ci gaba da aiki. Sun jima a haka kafin suka sarara ma juna, suka koma gefe suna mai da numfashi.
Suka koma gefe suna mai da numfashi, suka tashi suka yi wanka suka yi sallah. Ko da suka idar Jamila kicin ta shiga, dan yanzu abinci kala-kala take yi ma ɗan Liti, shi kuma yana falo yana kallo. Ko da ta gama abinci ta kawo mai, ko ya ɗago ya kalle ta balle ta sa ran godiya. Idan shi na kan TV gashi yana mata kwarjini yana cika mata ido. Sam yanzu ba ta iya ma ɗan Liti rashin kunya, bata san me yasa ba. Ta juya, abin da Jamila bata sani ba shine tun fitowanta daga kicin yake kallanta ta gefen ido, hasali ma abin da ya zaunar da shi gida dan kawai ya ringa kallanta ne, saboda wani irin mahaukacin san da yake mata, amma a ɓoye idan bai taɓa bari ta gane ba. Ko a idon shi kuwa sai ya ji sam bai ji daɗi ba a ransa yadda ya ga damuwa a fuskanta, kamar ya bi ta ya bata haƙuri, amma ina ba zai iya ba. Ko da Maryam ta koma gida sai ta tura mu Alhaji Usman text ya zo ta dawo. Yana office lokacin da message ɗin ya shigo. Ai bai wani ɓata lokaci ba ya tafi. Yana isowa ƙofar gidansu Maryam ya kira ta cewa yana waje, ta ce to ga ta nan. Ta fito ta same shi, bayan sun gaisa ta yi masa bayani filla filla. Sai ga haƙorin Alhaji Usman a waje ya buɗe mota ya ciro 200,000 ya bata. Ta ce na menene wannan? Ya ce goron albishir ne irin wannan daddaɗan labarin haka. Ta yi murmushi, to an gode Alhaji. Haba ba komai Maryam, ni ma na gode, sai na ƙara ji daga gare ki. To insha Allah. Har yayi kwana da motan shi ya dawo. Maryam, ai na manta kin faɗa mata jiya na sa mata 500,000 a account kuwa? Ina faɗa mata, ta ma ce min za ta je bank ta cire wasu kuɗi ta siyi waya. Yauwa hakan yayi wallahi, zaman ta ba waya bai yi ba. Ai ko dai a haka dai suka rabu. Washe gari ɗan Liti ya gama shirin shi zai fita. Jamila ta zo ta zauna kusa da shi. Ko ya kalle ta balle ya nuna akwai mutum kusa da shi. Ya ci gaba da abin da yake yi. Jamila ranta ya ɓaci, irin ta yi cika da hawaye. Ta ce don Allah ina son in je anguwa. Ya ɗago ya kalle ta ya kafe ta da ido. Ina yake son ki je? Gidanmu. Ya ce oke, je ki shirya. Da sauri ta shirya ta fito. Na gama. Oke mu je. Dama ya sayi mashin ɗinsa. Suka fito ya kulle gida ya hau mashin ɗinsa ya kalle ta. Ita ma shi take kallo. Ya ce hau mu tafi. Mashin zan hau. To shi mijinki yake da shi ko kina da wanda ya fi shi ne? Ta ce i oke, ina yake? Mota na yana gidan Alhaji Usman. Ya zuba mata idon shi mai kashe mata jiki. Look into my eyes and tell me you have a car a gidan Alhaji Usman. Ta dukar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Ita dai bata san me yasa san ba ta iya haɗa ido da ɗan Liti ba, yana mata kwarjini. Ya jima yana kallon ta kafin ya ce ke nake jira. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta hau ɗin. Aiko hakan ta yi, bai jire ta ko ina ba sai ƙofar gidansu. Tana sauka ta tsaya ya ce shiga, zan dawo in ɗauke ki. To sai ka dawo, ki gaida su inna, in na dawo zan shiga. Ta ce to, ta shige shi ma ya tafi. Karfe 5 ɗan Liti ya dawo ɗaukan Jamila. A zaure ya samu malam yana karatun littafin addini. Ya gaida malam, sun ɗan jima suna hira kafin ya shiga ciki. Bayan sun gaisa da inna ne yake cewa ina Jamila, tana barci ne? Inna ta ce barci kuma, ai bata ma jima da tafiya gida ba. Ka je gidan ne bata nan? Ɗan Liti ya ƙirƙiro murmushin dole ya ce a'a inna, ban ma je gidan ba. Dama ni ma zan zo in gaishe ku ne yau. To na zata zan same ta ne sai mu koma tare. Ayya, ina ga tana sauri ne don ta ɗora maka abinci. I hakan ne ma kam, to ai ni ma ba daɗewa zan yi ba, bari in tafi. Ya sa hannu ya ciro kuɗi ya bata. Kai ɗan nan kullum kai baka gajiya ne, to Allah ya albarka. Ya ce amin. Ta rako shi har zaure, nan ma suka yi sallama da malam, shi ma ya ajiye mai nashi. Suka yi masa addu'a da godiya ya tafi. Tafiyan kawai ɗan Liti yake yi, amma hankalin shi baya tare da shi. To wai ni me Jamila take nufi ne? In sa doka ba za ta bi ba, to ma meye dalilin ta na tafiya bayan na ce zan zo in ɗauke ta? Sai wani zuciya ya ce to ka sani ko ta je wurin Alhaji Usman ne? Da ƙarfi ya rinka faɗin no, ba za ta min haka ba, tana gida. Jama'a sai bin ɗan Liti da kallo suke yi, sun zata zararre ne.
Ikon Allah ne kawai ya kai ɗan Liti gida lafiya. Da gudu ya shiga gidan yana kiranta, amma bai ji ta amsa ba. Ya dudduba ko ina, ba ta nan. Ɗan Liti ya haɗa kai da gwiwa, jijiyoyin kanshi sun yi ruɗu-ruɗu abinka da farin fata. Sai kai na ji sautin kuka na tashi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.